Mata ba ne masu irin siffan mata, kawai sunansu mala'iku. Ba sa ci, ba sa sha, ba sa aure, ba sa haihuwa. Shi yasa ba mala'ika mace da mala'ika namiji. Ba hajiya mala'ika, ba Alhaji mala'ika. Mala'ika kawai ake cewa. Wanda ya mai da su mata ya zama kafiri. Wanda ya ba siffa irin ta rujula, in dai ba su suka zo a siffar ba, kamar mala'ika Jibril da yake zo a siffa sahabbai, siffa wani sahabi, in wannan siffa ka kalla to shine. Amma dai ka ce ainihin sa irin siffarsa irin tamu ce ta maza, walau anzalna malakan laqudiya al-amru. Allah ya ce da na saukar da mala'ika ya jagorance ku da ta faru ta kare. Dan baya ci baya sha, ta yaya za ku koyi da shi? Shi baya ci, ku ce annabi za mu ce me ci? Annabi za mu sha ya ce me sha? Annabi za mu aure ya ce me aure? Annabi mun gaji ya ce me gajiya? Annabin ku bai san gajiya bai auto, kaga dole ku mutu. Zaka ba ku iya koyi da mala'ika ba. Yusabbihuna al-laila wan-nahar la yafturun. Sannan la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Sannan sai kuma imani da kutubihi, kutub, littafai. Allah yana littafai ba mu san iyakarsu ba, amma ya gaya mana biyar alƙur'ani. Akwai attaura ta Annabi Musa, akwai injila ta annabi Isa, akwai zabur ta annabi Dawud, akwai ƙur'ani na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akwai suhufi Ibrahim wa Musa, suhufi Ibrahim kenan. To haka mun yi imani duka da su. Sannan littafai abu biyu suke ɗauke da shi, labari da hukunci. To duk wani labari da ya zo a cikin littattafan Allah mun yadda da gaskiyar labarin. Duk wani hukunci da ya zo a littafin Allah mun yadda da adalcin wannan hukunci. To sannan kuma wal yawm wa rusulihi, da manzannin Allah. Manzannin Allah a hadisin Abu Zar 120,000 da 24,000. To amma nawa Qur'ani ya kawo? 25, wanda aka yi ittifaki akan annabtarsu. Akwai waɗanda aka yi saɓani kamar Tubba, ba a ƙirga shi annaba, amma Allah ya ce wa qaumi Tubba. To shi ba an ce ba annabi ba ne. Su Luqman shi ma ba sa shi a layin annaba ba, su Zulqarnain ba sa shi a layin annabawa ba. Amma duk sun zo Alqur'ani kuma Allah ya magana da su. Su Khadir duk ba sa su a layin annaba ba, duk da yake Khadir an yi saɓani, sun ce annabi ne, sun ce bawan Allah ne. Almuhim, annabawan nan 25 da Qur'ani ya kawo kuma ya zaɓi biyar, ya ce su ne jagororin. Wa iz akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Minka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ambace shi Muhammad alqur'ani sau 4, Ahmad sau 1, ya ayyuhar rasulu sau 2, ya ayyuhan nabiyyu sau 14. Kuma ya kira shi da damiri da ilaika, unzila ilaika, laka, laka, lahu sau dubu da kusan 500. Allah yana sa masa damiri a cikin Alƙur'ani. To shi kuma sai Annabi Ibrahim, shi sunansa ya zo sau 69 a cikin Alƙur'ani. Ibrahim, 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 Ibrahim sau 69 Alƙur'ani. Bayansa sai Annabi Musa, shi ya fi kowa yawan suna Alƙur'ani, sau 136. Kissarsa ta fi kowace yawa a cikin Alƙur'ani, Annabi Musa, saboda irin gwagwarmayar da suka sha da Fir'auna. Shi ne aka fara ba da tarihinsa tun kafin a haife shi, ake gwagwarmaya. Zuwansa duniyan ma sai da Fir'auna ya yi shirin kai ya zo. Ya dinga bin yara yana kashewa, ana laliban za a kashe shi har aka kashe mutane da yawa, kuma shi bai kasu ba. Sai Annabi Isa alaihi salatu wasalam, shi kuma tasa jarabawar sai da ta shafi duniya har yau wasu ba su fita daga jaraba da aka yi musu da Annabi Isa. Saboda kimiyyar da fasaha da Allah ba ɗan adam, uwa kaɗai ba ta samar da ɗa, kamar yadda uba kaɗai baya samar da ɗa. Da haka wanda ya zo da ɗa aka ce ina babarsa, ya ce ni na haife shi, kai namiji ya zo da me? Abin mamaki. In mace ta zo da ɗa, ina ubansa, ta ce babu, ta zo da abin mamaki. To abin mamakin Allah yake so ya nuna zai iya.
Shi yasa ai Annabi Adam ai ya gabaci Annabi Isa. Ya kamata magana Annabi Adam tafi ɗaurewa mutane kai fiye da ta Annabi Isa. Domin shi Annabi Isa akwai tsagi ɗaya, akwai ɓangaren uwa. Ɓangaren uban ne ba a ƙaddara uban ba, aka ƙaddara kawai ɓangaren uwa a same shi ta nan. Shi ku Annabi Adam ina ma uwar, ina uban? Kuma ɗan Adam ne, kuma baban mutane gaba ɗaya. Amma an ce waye baban Annabi Adam? Shi Annabi Adam ɗan waye? Wace ce babarsa? Ina kakarsa ta wajen uwa da ta wajen uba? Ina kakarsa na wajen uwa da wajen uba? Shi kaɗai zai daki ƙirji a duniya ya ce mun akwai wanda ya haife ni ya faɗa, mun akwai wacce ta haife ni ta faɗa. Shi fa ba zuriyar kowa ba ne, amma kowa zuriyarsa ne. To wannan ba bai fi ban mamaki ba. Sannan aka kuma yi masa mace kuma daga jikinsa, kuma mace ita ma ba uwa ba uba, kawai jikinsa aka gutsura aka yi. Ka ji wani abu mamaki. To shi yasa Allah ya ce inna masala Isa indallahi ka masali Adam. Inda Annabi Isa yana baka mamaki, to Annabi Adam ya baka mamaki shi. Khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Kawai kun fayakun ne. To sai duniya ta kasu uku. Har yau ɗin nan duniya uku ta kasu akan Annabi Isa. Sai an je lahira za a yi ta ta ƙare. Mu musulmi da muka yi imani da Qur'ani, in an tambaye mu Annabi Isa sai mu ce abduhu wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Shikenan. Annabi Isa a gurin kwaye bawan Allah ne, manzon Allah ne, kalma ce ta kumfa ya kuna aka jefa wa Maryam, kuma ruhi ne da Allah ya halitta. In an tambayi Yahudu su ce zina aka haife shi, ina ubansa? In an tambayi Nasara su ce a'a, Allah ne ubansa. Ta'ala Allahu amma yaqulu zalimuna ulwan kabira. Wa qalu ittakhadha ar-rahman walada laqad ji'tum shay'an idda. Walada Allah wa innahum lakadhibuna. Allah ya ce sun ce na haihu, wallahi ƙarya suke yi min. Allah ko baka ce ƙarya suke ba, mun san ƙarya suke ma. Wallahi Allah mun san ƙarya suke yi maka. Amma Allah ya san a cikin mutane akwai wanda sai ya rantsan za su yadda. Amma mu ko Allah bai rantse ba mun yadda ƙarya ake masa, bai haifi ɗa ba. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To saboda haka wannan uku kenan. A wajen Yahudu ɗan zina, a wajen Nasara ɗan Allah, a wajen mu ba ɗan zina ba ɗan Allah ba, annabin Allah, manzon Allah, bawan Allah mai daraja ta ɗaya cikin annabawan Allah. Bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Annabi Ibrahim, Annabi Isa, sai wa Annabi Musa, sai Annabi Isa. Su ne masu daraja manyan annabawa guda biyar. Annabi Nuh, shi Annabi Isa an ambace shi Alƙur'ani Isa sau 25, Ibn Maryam sau 24, Almasihu sau 11. Annabi Nuh kuma ambace sau 43 Alƙur'ani, har da suratu Nuh alayhi salatu wassalam. Kuma Annabi Isa shi Allah ta'ala da ya tashi ba mu labarinsa tun daga mahai family ɗinsu ya fara bayani, Ali Imran. Ali Imran ai su ne family ɗin Maryam. Ita kanta Maryam sai da Allah ya faɗi yadda aka haife ta. Sannan kuma ya faɗi yadda ita kuma ta haifi Annabi Isa. Wannan shi ne. Mun yadda da annabawan nan. Sannan wal yawmil akhiri, mun yadda akwai lahira. Lahiran nan ai shine ƙarshe. Wannan tafiya da ake ta yi kuna ga ba za ta ƙare ba. Har marasa hankali sun gano cewa fa wannan tafiyar da ake yi fa wallahi za ta ƙare. Wasu suna ga za ta ƙare akan kanta kawai za a gaji a ta mutuwa. Wasu kuma suna ga wani bala'i ne zai faru ya ƙara da mutane. Wasu ma sun ce sun ga tsama duk ta ɗan tsatsage haka. Kuka za iza shamsu kuwirat, iza sama'un shaqqat wa adnat li rabbiha wa huqqat wa iza al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa azinat li rabbiha wa huqqat iza sama'u fatarat wa iza al-kawakibu tatharat wa iza al-biharu fujirat wa iza al-quburu bu'sirat iza zulzilatil ardu zilzalaha Wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha. To mu duk musulmi muna kudurta cewa duk abin nan da ake ta hanguwa cewa za ta fashe, ta kumbura, tana tiriri, tana kaza, mu kallon su kawai muke. Sai a ga wani guri ya fara tiriri, sai a ji ana kallo, ana ɗaukan hoto, ana selfie, ana tafi. Mu ko sai mu koma masallaci muna astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Shi bature in ya ga wani guri ya tsage, sai ya je ta ɗaukan hoto a gurin yana tafi. Mu kuma sai mu koma muna astaghfirullah, mu mun san abin da zai faru. Shi kuma abin mamaki, in wata ya yi mashashara, sai su zo suna ɗaukan hoto ana selfie da wata. Mu kuma sai mu je mu tada sallah a masallaci. Suna ganin to me ya haɗa sallah da ku zo ku yi selfie. Mu kuma mu zo mu shi Allahu akbar, Allah mai iko, Allah kai kai haka ka yaye. Su kuma su ce kaga musulmi da Allah, wai saboda rashin wayewarsu wata yana mashashara wasu je sun kama sallah. Me alaƙar sallar su da mashasharar wata? Saboda ba san me zai faru ba. La ta'atikum illa baghata. Allah ya ce ai ba ku shirya ba, zan gaya muku ranar ba. Eh, an tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yaushe ne, ya ce wallahi ni ma ban sani ba. Mal mas'ul anha bi a'lam min as-sa'il. Ni kada da kuke tambaya ta, to kai mai tambaya ka sani? Yace a ce to ni ma ban sani ba. To tana nan tafi. La yajma annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi. Wa tu'minu bil qadari khairihi wa da aka zo kaddara sai aka raba khairihi wa sharrihi. Saboda yau da gobe ana jin daɗi, ana rashin jin daɗi. Wani abun ba haka muka so ba, wani abun kuma haka muka so fiye ma, wato ƙasa ma da abin da muka so, sai muka samu fiye da abin da muka so. Wani abun kuma ba mu san zai zama haka ba ya zama haka. Wani abun mun yi zaton zai fi haka sai bai kai haka ba. Wani abun mun yi zaton ba zai kai haka ba sai ya fi haka. To duk mun yarda da waɗannan sirrin da Allah ya ɓoye a tsakaninmu. To shine Abdullahi dan Umar ya ce to sai sun imani da wannan. Wa an Ubadah bin Thami annahu qala li ibnihi ya bunayya innaka lan tajida ta'amal iman. Yace ɗana, ba za ka ji ɗanɗanon imani ba hatta ta'alama, har sai ka san anna ma asabaka, duk abin da ya same ka, lam yakul li yukhti'aka, dama ba zai kuskure ba. Wa ma akhta'aka, abin da kai ƙoƙari ka riske shi sai ya kuskure maka, lam yakul li yusibaka, dama ba rabanka ba ne. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah yana cewa inna awwala ma khalaqa Allahu alqalam. Farkon halitta Allah shine alƙalami. Fa qala lahu, da Allah ya halicci alƙalami sai ya ce masa uktub, kai alƙalami yi rubutu. Kai ka taɓa ganin alƙalami yana rubutu? Shi ma alƙalamin mai rai ne, kuma ya karɓi umarni kawai yana ta rubutu. An kimsa masa bai zai rubuta. Rubutu, saboda Allah ya tsara komai a yi shi a rubuce. Bisa ga duk abin alheri, in dai ana son aure rigima duk ta duniya, da musulmi da wanda ba musulmi ba da pagan, duk sun yarda rubutu shi ya komai a duniya. Shi yasa yarjejeniyar yaƙi rubutu ake a sa hannu, yarjejeniyar fara yaƙi rubutu ake a sa hannu, siyayya rubutu ake, an ba shi rasit, an ba shi takarda. Duk arzikin nan na 'yan kasuwan nan gabaki ɗayan tafa ya dogara ga wata takarda. Lasin ɗin shigowa da lasin ɗin fita da lasin ɗin oda. Da an kwakwace lasin ɗin nan duk komai tsayawa zai. Takarda ce. Kamfaninnika duk in kai takarda ce. Da shugaban ƙasa ko da gwamnoni da 'yan majalisa da sanatoci da duk maganar an ba su wata takarda ce. Shari'a gaba ɗaya da ake yi maganar a miƙa maka takarda ce. Siyan gida da siyarwa duk magana ce ta ina takardarka, ina rasit ɗinka. Duk magana ce ta takarda. Filaye da gidaje da shaguna da menene duk magana ce ta ina takardarka. Shi kansa ma yanzu kuɗin ya zama takarda. Sai ka miƙo takarda. Takardun nan na ajihunka masu sitamfin nan, masu alamar kaza da kaza da kaza, su ne duk da magana ce ta me, ta takarda. Shaidar naira 100, shaidar naira kaza, shaidar naira kaza. Saboda haka shi yasa Allah ya ce ayi rubutu. Wal qalami wa ma yasturun fi raqqin manshur wal baitil ma'mur was saqafil marfu' wal bahril masjur. Uktub maqadira, sai ya ce ya rabb maza wa maza akatubu, me zan rubuta? Qala uktub maqadira kulli shay'in hatta taquma sa'atu. Bai aka ce wa alƙalami na kimsa maka Rubuta abin da zai faru har alkiyama ta tashi. Wato iya alkiyama ta tashi, abin da zai biyo bayan alkiyama ta tashi kuma ya fi ƙarfin alƙalamin. Ba gaya masa wannan ba, iya muddar zuwa alkiyama ta tashi ne. Daga farkon yin halitta namu na nan duniya da kuma zuwa tashin alkiyama shekara nawa ne, ba wanda ya sani sai Allah. Kuma an tashi alkiyamar, ‘yan wuta sun shiga wuta, ‘yan aljanna sun shiga aljanna, kuma an bawa Allah sanin ko me zai ci gaba, shi kuma ya rage wa kansa. Ba wanda ya san kuma bara a zalika, ba a gaya wa kowa komai a nan ba. Kakka ce to yanzu ‘yan aljanna sun shiga aljanna, ‘yan wuta sun shiga wuta, za a kuma yin wata duniyar, a sake wasu annabawa, a sake aiko wasu, a yi kaza. Waye shaga me naka a ciki? Me naka a ciki akramaka? Baka gama sanin abin da aka saka ba, ka fara tambaya abin da ba saka ba. Bunayya, ya bunayya, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu man mata ala ghairi haza falaysa minni. Wanda ya mutu ba akan wannan aqidar ba, to baya tare da ni. Isa ibn Qayyim yake cewa an yi saɓani, wai alƙalami ne farko ko kuwa al'arshi ne farko? Saboda wannan hadisin ya ce awwalu ma khalaqa Allahu al-qalam. Sai ce wan nasu mukhtalifuna fil qalam allazi kutiba al-qada'u bihi min ad-dayyani, hal kana qabla al-arshi aw huwa ba'dahu, qawlani inda Abil Ala al-Hamadhani, wal haqqu anna al-arsha qablu wa li'annahu qabla al-kitabati kana za arkani. Saboda haka wasu malamai sun ce alƙalami ya riga al'arshi ko al'arshi ya riga alƙalami, wasu ce al'arshi ya riga alƙalami, wasu ka ce alƙalami ya riga al'arshi, wasu ka ce ba mu sani ba al'arshi ne farko ko alƙalami ne farko, wasu ka ce a bawa Allah shi ya san wanne ne farko, wasu ka ce kai, al'arshi ai shi ne farko sai kuma alƙalami. Wa fi riwayatin li Ibn Wahab qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man lam yu'min bil qadari, wanda bai yadda da kaddara ba. Ko wa fi riwayatin li Ahmad inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalam, akwai alqalama akwai alqalamu, ya zo da ruwaya biyu. Fa qala lahu uktub, ya ce kai rubutu. Fajara fi tilka sa'ati bima huwa ka'inun ila yawmil qiyamati, sai ya gudana da abin da duk zai kasance tun daga wannan lokaci har zuwa tashin alkiyama. Wa fi riwayati Ibn Wahab, a wata riwaya ta Ibn Wahab, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama man lam yu'min bil qadari, wanda bai yadda da kaddara ba, khairihi wa sharrihi, mai daɗi da mara daɗi, a haraqahu Allahu bin nari, sai Allah ya ƙona shi ya babbaka shi da wuta. Wa fil musnadi.